Bari in baku kaɗan daga cikin labari na. Lokacin da aka sa ni makaranta, ni da hagu nike rubutu. A lokacin ana rubutu ne a ƙasa cikin rairai. An samu makaranta ta boko, sannan da ƙarfin tsiya kuma ake sa makarantan, ba da arziki ba. So muka tashi tafiya makarantar nan muka je, a lokacin akwai azuzuwa, amma 'yan manyan aji wanda suke daga aji 3, 4, 5, 6 su suke da classes. Amma wanda suka shiga sababbi, zaunar da mu ake a ƙarƙashin itaciya da rairai, sai a riƙa nuna mana rubutu a ciki, ana muna zanawa, muna zazzana rubutu. Shi malamin ya zana abu, sai ce ku zana shana. Sai wata 'yar uwata da lokacin azumi, ba ina gaya maku ne kuma alkhairi wato yana da matuƙar muhimmanci. A bana ɗin nan lokacin azumi, lokacin da azumi ya zo, ‘yar uwata za ta tafi gida, za ta je wajen ‘yan uwanmu, na ce ga saƙo. Wallahi sai da Allah ya sa na tuno da ita har na ba da saƙo na can ta je ta bata. Amma abin da na tuno ɗin nan shi guda ɗaya shine ita tana aji 6 lokacin, mu kuma muna aji 1. Sai ta zo inda muke, kawai sai ta tarar da ni na dage da hannun hagu na zan yi ina rubuta abin da aka ce. Sai kai Usman, da hannu hagu kake rubutu? Ta ce ai ni ba, ta ce sai ka can, ta ce da dama, ta ce yi da dama, yi da dama mu gani. Ta ce kuma gobe ma zan zo in gani da dama kake ko da hagu. Kaga wannan dalilin shi yasa na iya rubutu da dama, na iya duka da hagu. Yanzu duk rubutun da zan yi da dama nake, amma in zan yi abu da ƙarfi zan duka ko wani abu, to da hagu nake yi. Amma zan yi rubutu ko zan kama wani abu ko zan karɓi wani abu, duk na iya da dama. Ko kuma in ba na gaske ba ne zan iya yi da duka hannuwan, ko shi rubutun in yi kaɗan. Amma in zan yi rubutu yanzu wanda ya fi abin nan, da tun daga lokacin da ta canza man ɗin nan na ci gaba da yin shi da daman nan, to da dama nake yi. In zan yi rubutu da dama, amma in zan yi wani abu na ƙarfi da abun nan da hagu ya fi ƙarfi. Amma kun gane abun nan ɗin? Kaga ban manta da wannan alkhairin da ta yi man ba. To na? Ta yi alkhairi, ban manta ba. Ita yanzu ba za ta tuna ba, amma ni ban manta ba, saboda ni ta yi ma ban manta ba ni. Ita ta manta. So irin wannan abun da iyaye na ba sa ba mu uzuri, su ƙyale mu su ce tunda ba mu son kaza, to shi ma su ƙyale mu. Kuna ganin dawa zai rayu? Kalli yadda suke kulawa. Ka kalli yanzu idan iyaye lokacin sanyi yayi, ita da ta ji sanyin nan, yaron ko ya gane ko bai gane ba, sai take sa mai kasa ta nemo riga sanyi ta sa mai. Wa ya sa ta? Kun gane magana? Monita, ana gani? Shi yasa nike gaya maku, duk wanda ya zama bai kyautata ma mahaifansa ba, bai da rabo ne a lahira. Ko a duniyan ma bai da rabo, ballantana lahira. To kaga kenan. To sannan kuma yanzu kowa nan cikinmu idan ya tuno lokacin da yake ƙarami, an yi fama da mu ko ba ya fama da mu ba? Wani in ka ga yadda yake yanzu, ka kalli halin da yake da lokacin da yake yaro, ba za ka taɓa tunanin zai zama haka ba. Amma da yake al'amarin a hannun Allah yake, kuma ya nuna yadda za a yin a gyara mutanen su zama mutanen kirki, sai ba a bari ba, sai ya zo ya zama mutumin kirki. To amma iyayen na tona asiri. In mutum yanzu ya zama babban mutum, ko ya zama gavna, ko ya zama wani sanata, ko ya zama wani abu, ai mamansa in tana nan ko baban shi yana nan, bai san abin tsiyar da suka yi ba? Na Monita? Bai sani ba? Sun sani. Amma idan mutane wanda suka haɗu da shi da rana tsaka, sai ka ji suna cewa wane shi tun dama can mutumin kirki ne, tun dama can bawan Allah ne shi, tun dama can mutum ne mai kaza, tun dama can mutum ne mai kaza. Iyayen nan suna ji su ce ha ha. Amma za su fito su ce ƙarya kuke? Me suke yi? Sai su rufe asiri. Uwa ta fi kowa sanin aibin ɗanta, amma tana fitowa sanda ake ce mai mutumin kirki ta ce ƙarya kuke, ta ce ni na san shi, ƙarya ne. Malam Sani, kuma akwai abin da bata sani ba. Kalli fasar da mutum yake ƙarami, Yanzu ko yanzu jari yaro yanzu in ya kwanta sadda za a sa mai pampers ɗin nan, in kana kusa ka kalle ka tuna ka ci kai, Allahu akbar. Dubi fa wannan na gaba da magani, wajen magani ai ta tsiya da shi, wani in ya ga maganin hammarin ta yake, amma ta danne shi ta ce sai ka sha, sai ka yanzu da Allah inda ba ta ba da uzuri da ya za a yi? Wani yaron in ya zo za a bashi maganin nan sai ta danne shi da tsiya, ita ta iya. Kai in aka baka shi aka ce ka sa mai maganin nan, an baka bone, wallahi ba za ka iya ba, ko kuma ka shaƙa mai shi a hanci. Amma ita da ta ce ba ni nan, ba ni nan ka gani, sai ta yi wani matsayi ka ga sai ka ji kwaras, sai ka ji kawai ya wuce, ta gama. Yanzu yanzu wallahi cikin sakas wata ta gama ba in ta iya, da ta kama shi kawai da ta, shi ma ya san yadda ake matsar shi ma kawai ya san wani matsayin an mai dole ya fi mai sauƙi ya haɗi ya sha maganin nan kawai a sakai. Amma da ta yi mai kuma tana yi fa tana kai in kai mai wannan matsan karya shi kuma za ka yi. Amma ita ta san inda za ta riƙe shi ta matse shi, bata ji mai ciwo ba, amma kuma ta biya buƙatar da take so ta bashi. Saboda me? Saboda fatan da take yi ya girma ya zama mutum. Fatan da take yi ki girma ki zama mutum. To dan Allah yau sai bayan ka girma ka zama mutum ka mance? Wannan shine adamul wafa. Duk wanda ya manta da abun da wani ya yi masa na kyautatawa, ƙarancin muru'a ne ya haifar da haka. Amma mutum mai cikakken mutunci, mai cikakken kamala, baya manta wanda ya masa alkhairi. Ko da ba mahaifanka ba ne, wanda su nasu bai lissafo, to wanda ma ka zauna da shi, ka haɗu da rayuwa, ka haɗu da shi a rayuwa, to kada ka manta da alkhairin da ya ma. Kuma in ka riƙe wannan alkhairin da ya ma, ko ya yi ma sharri, kada ka mance da alkhairin nan. Kada wannan alkhairin da ya ma ya sa ka mance saboda ya yi maka sharri. Ka ɗauka wancan alkhairi ne, ita ce ɗabi'ar shi. Wannan ba alkhairi ba ne da ya maka sharrin nan, ajizanci ne irin nashi na ɗan adam. Sai ka riƙa kallon alkhairin ka manta da wannan sharrin, ko guda ɗaya ne alkhairin da ya ma. To shine kana da wafa, kana da cikakken kamala, ka kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba fa lokacin kafirci, sai da Abubakar yana musulminsa, an zo yaƙi, ya tashi yayi wani kafiri yayi maganganu yana nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda suke tare da kan nan wani buyagi ne kawai, kwashe-kwashe ne, suna ganin wahala za su rubu da kai. Sayyidina Abubakar ya tashi ya ce ka ci kaza kazakka, ya ce mu ne za ka yi tunanin ka ce mana buyagi har mu ban manzon Allah? Mun riga mun sadaukar da ranmu, mutuwa ta raban ba. Ya zagai. Da ya tashi bayan sayyidina Abubakar ya yi shiru, ya ce wane ne wannan ya zage ni? Aka ce mai ɗan gidan Abu Quhafa ne. Sai ya ce masa ka ci arziki. Ya ce inda ba dan kai ba ne sai na yi ma zagin da ba a taɓa jin shi ba, Balarabe ya yi shi ba, sai na yi maka shi. Amma na tuna kana bi na bashin alkhairi, akwai alkhairin da ka taɓa yi min ban biya ka ba, don haka ba ni iya zagin ka. Sai ya zauna. A lokacin fa shi bai musulunta ba. To yaya kake ganin wannan ya musulunta ya tuno da makarimul akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka idan muna tuna alkhairin mutane, muna tuna alkhairin da aka yi mamu, abin da wanda ya mana alkhairi, ya sa mu mance da sharrinsa. Ya fito ko? To alama ce ta wafa. Yanzu misali idan kana karanta tarihi, ni dai ban sani ba, ka taba ganin wani wuri da aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba samun wata matsala shi da Sayyida Khadija? Ko kai kun karanta a ce yau ga wata wani wuri da Annabi? To amma ka kalla saboda wannan da Annabi ya san yadda ta zama ita mai alkhairi ce, mai karamci ce, kuma ya zama ita zaman da ta yi da shi ba zama ne na sha'awan aure so take yi sai ta ba da gudunmawa ga addinin nan an yi wani.